Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Ina tsoron ranar da Khalil zai gane mun rabu. Ki yi haƙuri mai, don Allah ki dawo ba da ni ba. Maryam ta ɗanyi jim, zancen ya ratsa ta, ji take yi kamar ta amince. Wata zuciyar take ce mata, kin amince ki faɗa halaka saboda son ranki? Ta ɗan rintse ido tare da yin ajiyar zuciya. Me yasa kake kasa fahimta ta ne? Zuciyar Mu'azzam ta ɗan karye. Na fahimta Maryam. Abinda ya bata amsa kenan. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Mu'azzam ya ƙarasa zancen cikin rishin kuka ya ci gaba. Shikenan Maryam, amma zan roƙe ki wata alfarma. Ita ma cikin rishin kuka ta ce, ina jin ka. Duk lokacin da na kira wayar ki, dan Allah ki ɗaga. Maryam ta amsa, karka damu. Ya ce, to, na gode. Daga nan sai Maryam ta ce masa, bari na kira Khalil ɗin ko? Ya ce to, ya kashe wayar. Duk da ƙarancin shekarun Khalil, shekara 7, amma Khalil yana da shirgegiyar waya ta kusan kimanin naira 60,000. Hajara mai kula da shi ta ɗauko wayar daga kan durowar shi, yayin da wayar ta fara ringi ta fito tana ƙwalla masa kira. Khalil, Khalil, ga ummanka a waya. Da murna Khalil ɗin ya karɓi wayar ya ɗaga ya kara a kunnensa yana faɗin, ummina, sannu da yi min wayo. Da wada ma kin san Zaria zaki shine kika ƙi zuwa da ni? Ta tausasa muryarta ta ce masa, Khalil, ka dawo?
Ta sauri kamar na zauto da zuwan gudan.
Ya ce mata, ummi, na dawo, ke yaushe za ki dawo? Abana ya ce ba za ki daɗe ba. Ta ce, to, ban dai sa rana ba. Ya yi muryar kuka, ummi, ki dawo gobe, ni ina son kina gida, kar ki daɗe. Ba zan dawo gobe ba Khalil, amma ka ci abinci? Khalil ya amsa mata, ina dai kan cin abincin kenan yanzu. Khalil ya ci gaba da magana yana ce mata, ummi, Abba bai fita ko ina ba har yanzu, ba shi da lafiya ko? Maryam ta amsa masa, lafiyar shi kalau, kawai dai yana buƙatar hutawa ne yau. Khalil ya sa dariya ya ce, missing ɗinki yake yi fa mommy. Amsa masa Maryam ta yi ta ce masa, ni ma ina missing ɗinku. Ina lesson teacher ɗinka? In ya zo ka gaida min shi, sannan kuma ka je Islamiyya a kan lokaci, ka ji ko? Khalil ya amsa mata, to, in ka dawo Islamiyyar zan kira ka, ka ce ina gaida abbanka, sannan kuma ka sa shi ya ci abinci don bai ci abinci ba har yanzu. Khalil ya amsa mata, Tom, ina amma take in mata magana? Maryam ta amsa masa, amma tana kicin, amma ka bari idan an jima in ka dawo, idan na kira ka sai na haɗa ku ku yi magana. Ya ce, to ummi na, bye. Ta rantse ido tare da kashe wayar. Tare da jin wani tausayin ɗan nata yana ratsa ta a cikin zuciyarta. Khalil ya isa gurin mahaifinsa ya ce, abba na, ummi na ta ce in gaishe ka. Ya ce, ina amsawa. Yaushe ta ce maka za ta dawo? Khalil ya ɗan yi wani jimwashi, dole sai ya tuna. Abban nasa ya sauri ya ɗauke shi ya ɗora shi a kan cinyarsa tare da faɗin, katina? Khalil ya saka wata ‘yar dariya ya ce, bata faɗa min ba, amma in ta ƙi dawowa da wuri sai mu je mu ɗauko ta ko? Wani ɗan yaƙe Mu'azzam ya ƙirƙiro tare da faɗin, eh, haka ne ɗana. Khalil ya ce, ka ci abinci in ji ummina, amma ta ce in ka ƙi cin abinci in faɗa mata.
Wata juma'a ce da safe na.
Mu'azzam ya ce, haka ta ce? Amsa masa Khalil ya ce, eh mana, ka san dai tana yin fishi in baka ci abinci ba. Tambayarsa Mu'azzam yayi ya ce masa, da yaushe ne ka ga ta yi fishi? Khalil ya ƙilƙile da wata dariya ya ce masa, abba, ka tuna lokacin da ka dawo daga tafiya ka ƙi cin abinci ka ce ka ƙoshi? Ummi ta yi fishi ta shiga ɗaki. Mu'azzam ya ce, ikon Allah, Khalil, dama ido kake sa mana? Khalil ya sake cewa, ba za ka ci ba, idan an jima in ta kira ni zan gaya mata ka ƙi cin abinci. Mu'azzam ya miƙe ya ce, mu je in ci, shikenan. Mu'azzam ya yi ƙoƙarin ya ɗan tsatsakura, amma da zarar ya tsakuri abincin ya tauna sai ya ji tamkar yana tauna magani. Ko ruwa Mu'azzam ya kurɓa sai ya ji tamkar ya kurɓi ruwan maɗaci. Zuwan lesson teacher ɗin Khalil ɗin ne sanya Khalil ɗin ya rabu da shi da batun cin abinci. Khalil ya tafi gurin malamin nasa, shi kuma Mu'azzam ya nufi banɗaki domin ya watsa ruwa. Mu'azzam na shiga cikin wannan banɗaki komai ya kwance masa. Domin kuwa tunda suka shigo wannan gida tsawon shekaru 3 Mu'azzam bai taɓa yin wanka da kansa ba. Matsawar Maryam tana nan ko ba ta da lafiya sai ta taya Mu'azzam wanka.
Ni na ji ruhin jiki da rauni domin kalar shigar ta.
Ruwan zafi Mu'azzam ya kunna domin yana jin zazzaɓi a daidai wannan lokaci. Ya kalli jerin robobin da suke ajiye a gefen kwamin wankan. Ba zai iya cewa ga ruwan sabulun da Maryam take zuba musu mai ƙamshi ba.
Wata ajiyar zuciya Mu'azzam ya sauke, sannan ya shiga cikin kwamin wankan ya kwanta ya yi lamo da shi. Domin ruwan yana ratsa masa jikin shi, haka kuma yana ji tsikar jikinsa tana tashi. Daurewa ya yi wankan nasa sama-sama domin gani yake yi cuɗa jikin nasa ya zamo masa wani sabon aiki. Ya fito ya yi alwala, sannan ya zura jallabiyarsa ya zauna yana ta istighfari. Ya dubi wayoyinsa da ke zube a gabansa suna ta faman ringi, bai ɗaga ba. Wuni guda kenan ya ƙi ya kalli sunan koda mai kiransa, barantana ya ɗaga masa kira. Kiran Maryam kurum ya ɗaga domin ita ma ringinta na musamman ne. Jinsa kawai yake, babu wani abu da wani zai faɗa masa mai daɗi da zai sa har ya ɗaga kiransu. Khalil ne ya shigo masa cikin kayan Islamiyya. Mu'azzam ya ɗaga ido ya dube shi, sannan ya dubi agogo. Ya ci gaba da magana tare da faɗin, "Har lokaci ya yi?" Amsa masa Khalil ya ce masa, "Eh." Mu'azzam ya miƙe ya ce, "Bari na tafi masallaci don kar na sake makara zuwa sallah." Tare suka fito, direban Khalil ya ɗauke shi ya wuce da shi Islamiyya. Shi kuma Mu'azzam ya nufi masallaci. Maryam ta san yau ta kai Amma makura, domin kuwa ta fito don taya Amma aiki bayan ta yi sallar la'asar.
Gari na damana gashi hadari ya haɗo da safe.
Cikin rashin kuzari ta ɗauko turmi domin ta taya ta jajjage. Wata iriyar tsawa Amma ta daka wa Maryam tare da faɗin, "Ɓace min daga nan ki bani waje, bana buƙatar taimakonki." Maryam ta koma ɗaki ta yi ƙulas. Babban fargaban Maryam yau shine idan tsohon ya dawo. Ita da kanta ta riga ta san sai yanda Allah ya da ita. 6:30 Abbati ya dawo daga makarantar Islamiyya yake.
Labila ce ta kalle ni, na ji ƙaunar ta ta shige ni.
Salama ya yi, ledar da Abbati ya ajiye ta lemo da ayaba ce ta tabbatarwa da Maryam cewa mahaifinsu ne ya dawo. Don wannan tsarabar shi kenan yake kawo ta tun suna yara ƙanana. Baya shigowa hannunsa haka babu komai. Wani lokacin idan ba shi da kuɗi, har gautan ɗaci ko gyaɗa yana siyowa ya kawo musu. Wani irin kaɗawa cikin Maryam yayi daidai lokacin da ta jiyo Amma tana cewa, "Sannu da zuwa, Alhaji." Amsa mata ya ce, "Yawa uwar gida, yau ban shigo da wuri ba."
Rashin rai da rayuwata a duniya.
Amma ta amsa masa da cewa, "Ni da na ga harshe da ta yi ma sai nake cewa ko sharrin ƙarfe ne. Wataƙila ko motar ce ta yi tsiya." Ya ce mata, "A'a, ko ɗaya. Na yi shiri ina ƙoƙarin tashi sai ga masu sarin kaya sun zo." Amma ta amsa masa da cewa, "Oh, ashe ƙaruwa ce, to madalla." Daidai lokacin da Amma ta buɗe masa ƙofar ɗakinsa, sannan ta amshi ledar da take hannunsa ta shiga da ita tare da ruwa a hannunta ta ajiye masa. Ya shiga ɗakin tare da cewa, "Bari na yi alwala, magarba ta kawo jiki."
Sallamar so irin ta ƙauna gare ki ya abar so taimaka.
Kamar inda mahaifin su Maryam ya saba, kullum idan ya yi alwala ya fita masallaci, to sai sun yi sallar isha'i sannan a fitar musu da abinci tare da tabarma. Suna cin abincin ne tare da makwabtansu, haka su ma suke fito da nasu kullum. Bayan sun ci abincin ne ɗaya daga cikin makwabtansu wanda ake ce mishi Malam Sani yake koyar da su ɗaya daga cikin littattafan da suka shafi na addini har zuwa ƙarfe 9.
Ya sunanta har ya zo ko na tambaya.
Daga nan ne kuma sai kowa ya tashi ya shiga gida zuwa gurin iyalansa. Amma ta bishi ɗaki ta tarar da shi yana canza kayansa ya zuwa jallabiya marar nauyi. Ya dube ta, "Ai yanzu zan fito uwar gida, mu ɗan taɓa hira. An yanka kankanar nan don yau ita zan sha." Amma ta amsa masa, "Na yanka."
Ƙoƙarin binta gashi ta bar ni babu dama.
Kin san yanzu kakarta ce, lemo da abarba sun fita tsada. Suna fira suna cin kayan marmari. Abbati ya miƙe tare da faɗin, "Amma sai da safe. Baba sai da safe." Dukkaninsu suka haɗa baki wajen faɗin mu kwana lafiya. Amma ta miƙe tare da faɗin, "Ina zuwa Alhaji." Ta jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata. Sai kuma idan Allah ya kai mu jibi inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Ta ya saka ta yi murmushi ma. Ina ta ƙoƙarin binta gashi ta bar ni babu dama. Ku bani shawara yanda zan yi neman ta ba na dama. Yanzu zan gaya mata yaya sunanta har ya zo ko na tambaya.